Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Amma na ba da gaskiya cewa kaskanci na gaskiya shine sanin abin da ba haka kake ba, amma kuma sanin wa kake a cikin Kristi. Nawa daga cikin ku kai kuna da mafarki da buri ga rayuwarku, kana so kai wani gagarumar abu? To, nawa daga cikin ku kawai suke karayya da yadda yake ɗaukan dogon lokaci? To, na gane. Kai, na gane kuwa. Na so mai koyarwa ta nazarin littafi mai tsarki a gida shekaru 40 da suka wuce. Na farko yana da mutane kamar 12 a cikin, sa'an nan ya girma zuwa kamar 25, kuma na yi koyarwa na shekaru 5, sai a tsakiyar wannan muka ƙara wani kuma, don haka aƙalla shekaru 2.5 na yi koyarwa ta nazarin littafi mai tsarki a gida. Kuma ina nufi zan iya yin wa'azi, zan iya yin wa'azi sosai kamar yadda nake yi a yanzu haka. Amma ina kulle a cikin ɗakina na zama da mutane 25. Sai da na bar aikina na cikakken lokaci domin in shirya ga bishara, na kasance da matuƙar takura na bukatan kuɗi. Ban sami komai domin koya ma mutane ba, ƙwarai kuwa, kuma waɗannan ne shekaru na tabbaci a rayuwata, kuma dukanmu na bukatansu. Abu mafi muni da zai faru shine a ƙara wa sabon wanda ya tuba girma zuwa ga matsayi na sama. Littafi mai tsarki ce za su zama lulluɓe cikin tunaninsu kuma kasance da wauta da fahariya. Wannan ne abin da fassara mai ƙarin haske ce, za su kasance da wauta da fahariya. Don haka kada ka yi tsamanin, yanzu ka ji, kada ka yi tsamanin kawai don kana da baiwa, to sai an ƙara maka girma zuwa ga wuri, saboda hali yana da amfani da yawa fiye da baiwa. Idan duka abin da mutane suna so su yi shine su bayyana baiwarsu, to sai su fita waje cikin duniya su yi shi. Amma idan kana so ka bauta ma Allah da baya-bayanka, to sai girma ya shigo ciki. Idan kana zaune a waje can kana kallo mai bi da sujada ma jami'ar ku da ɗan ɓacin rai saboda ba su zaɓe ka ba, kana tunanin zan iya rera da'irori a kewaye da ita. To nan ne asali abin da ya sa tana can sama, kai kuma baka can. Na saba kallon mutane suna wa'azi a talabijin, sai kawai in yi tsammani zan iya yi wa'azi fiye da yadda suke yi. Ban san me yasa nake makalle a nan a cikin wannan ɗaki na na zama da waɗannan mutane 25 ba. Zan iya wa'azin da'irori a kewaye da su. To wacce ne asali abin da yasa har yanzu nake tare da mutane 25? Ba domin ko ba zan iya yin wa'azi ba ne, amma saboda ina da hali na ɗagun kai ne. Haba mana. To ina gaya maku mai, ina kalli baya yanzu sai ina godiya cewa Allah ya sa ni in jira, da sa ni in jira, da sa ni in jira, da sa ni in jira, kuma ya gwada ni, da gwada ni, kuma ya yi aiki da ni. Ina farin ciki sosai, saboda na gaskata cewa idan ka jira lokacin Allah wanda ya dace, to za ka kasance da samu na dogon lokaci. Amma idan an ƙara maka girma tun da sauri, za ka tarwatse kamar abin nan da ake wasan wuta da shi, ka kuma dushe kawai. Amen. Kubawar Shari'a Sura 8. Zan ce cece ni, amma na san Yesu ya cece ni, amma na sami wani fahimta daga Kubawar Shari'a Sura 8, Sura mai ban mamaki ne a cikin littafi mai tsarki. Aya 2 da 3: kuma za ka tuna da niyya dukan tafarkin da Ubangiji Allahnka ya bishe ka dukan shekaru 40 ɗin nan cikin jeji, domin shi sauke girman kanka, ya bincika ka, ya sa abin da ke cikin tunaninka da zuciyarka, ko kana so ka kiyaye dokokinsa ko ba za ka yi ba. Ya kwa sauke girman kanka, ya barka kajin yunwa, ya kuma ciyar da kai da mana abin da baka sani ba, ubanninka kuma ba su sani ba, domin ya sa ka sani mutum ba da abinci kaɗai yake rayuwa ba, amma da kowane abin da ke fitowa daga bakin Ubangiji mutum ke rayuwa. Don haka Allah ya yi tarko ma dukan waɗannan Isra'ilawan a cikin jeji, kuma ba su da hanyar da za su kula da kansu. To sai dai su dogara ga Allah. Ya bi da su ta doguwar hanya mai wahala, bai bi da su ta hanya mai sauƙi ba, ya bi da su ta doguwar hanya mai wahala, amma yana da manufa. Kuma wancan shine ya kawo su zuwa ga wuri wanda Zai albarkace su fiye da kowane da za su taɓa tsammani. Kuma ina so in ƙarfafa ku a daren yau, kada ka fiɗa rai ga Allah, kada ka gudu daga Allah saboda hanyar yana da wahala ko kuma baka gane ba ko yana ɗaukan dogon lokaci. Ka bauta wa Allah da dukan zuciyarka, sa'an nan ranan zai zo, ranan zai zo, ranan biya zai zo. Amen. Ibraniyawa 11 aya 6, baya kuwa yiwuwa a gamshe shi ba sai tare da bangaskiya, gama mai zuwa wurin Allah dole ya ba da gaskiya cewa yana da rai, kuma shi mai saƙawa ne ga dukan waɗanda ke biɗarsa. Idan ka nemi Allah da gaskiya, ladanka yana kan hanya. Kuma maimakon yin fushi saboda baka samu abin da kake so a lokacin da kake son shi kamar yadda nake yi sosai, ka gode ma Allah cewa lokacinsa shine daidai. Kuma ka sa ya sani cewa ka san lokacin da kake a shirye, cewa Allah zai buɗe tagogin sama ya ƙara maka girma zuwa wurin da yake so ka kasance. Aya 7, gama Ubangiji Allahnka ya kawo ka cikin ƙasa mai kyau, ƙasa mai rafuffuka tana kuwa da mabulbulai da zurfafa masu fitowa cikin ƙwaroruwa da tuddai. Ƙasar alkama da shayar da anab da baure da rumana kuma ka sani. Ba ta haka ba ne yadda muke yi yau, amma ka gane nufin. Ba na son baure da rumana, amma akwai abubuwa da yawa da nake so. Ƙasa inda zaka ci gurasa ba da ƙaranci ba, ba abin da zaka rasa a cikinta, ƙasa wanda ko duwatsunta ta mane daga cikin tuddanta kuma zaka haka jangaci. Yanzu, a nan ne yake kaiwa ga ɓangare mai amfanin. Kuma sa'an da ka ci ka ƙoshi, ka albarkaci Ubangiji Allahnka saboda ƙasa mai kyau wanda ya baka. Ka yi lura kada ka manta da Ubangiji Allahnka da ba za ka kiyaye dokokinsa da shari'unsa da farilansa waɗanda na umarce ka da su yau. Kada ya zama lokacin da ka ci ka koshi ka gina gidaje na ƙwarai ka zauna ciki. Kuma sa'an nan duka abin da kake da shi kuwa ta yawaita. Aya 14, sa'an nan tunaninka da zuciyarka zai kumbura har ka manta da Ubangiji Allahnka. Kuma bari kawai mu ƙara duba waɗannan 'yan ayoyi a cikin na aya 17. Domin kuma cikin tunaninka da zuciyarka kada ka ce ikon kaina da ƙarfin hannuna ya jawo mani wannan arziki. Amma da naciya za ka tuna da Ubangiji Allahnka, gama shi ne yake baka iko ka sami arziki domin shi tsaye da alkawarinsa a duniya yau. Wasu muhimman nasosi ga ƙasarmu. Wannan ƙasar bai zama abin da ya zama saboda muna da muhimmanci ba, amma saboda muna bauta wa Allah mai iko ne. Amen. Haske zuwa sauran ƙasashe. Amma yanzu mutane sun zama da mu abin dariya. Suna tsammanin mu masu ban dariya ne. Akwai sa'an da makiyanmu suna jin tsoronmu. Wannan ba haka yake kuma yanzu ba, kuma ba don wani dalili ba ne fiye da mutane sun juya wa Allah baya. Kuma ina so in gaya maku mai mu ɓangare ne na wanda ya rage wanda har yanzu Allah zai yi amfani da mu ya ɗaukaka sunansa. Kuma muna samun dama sosai da albarka sosai mu kasance da rai a wannan ranan. Lokaci mafi muni ne kuma lokaci mafi kyau na lokuta ne. Kuma na ba da gaskiya za mu samu girbi mai yawa, amma zai ɗauki dukanmu mu fita zuwa cikin duniya da barin haskenmu ya haskaka. Wannan na nufin sai mun kawar da kanmu daga tunaninmu da abin da muke so da buƙata, da kuma me yasa ba mu samu abin da muke so, kuma mu tashi kullum mu ce Allah, me zan yi maka yau? Me zan yi maka yau? Kuma ina fatan wannan cin nasarar ta ciki ne, kuma kana ganewa yanzu. Fahariya ma da burgewa ƙwarai yana hana Allah daga taimako mu, saboda Allah zai taimaki wanda ya kaskanta ne kaɗai. Yakubu Sura 4 aya 6. Amma yana ba mu yawan alheri da yawa. Ba ka farin ciki saboda alheri? Ikon Ruhu Mai Tsarki. Don haka alheri ba alfarma ne kawai wanda ba mu cancance shi ba, amma ikon Ruhu Mai Tsarki da ke sa abubuwa suna faruwa a rayuwana wanda ba zan iya sa su faru ba. Manzo Bulus ya ce, amma abin da na zama, na zama bisa alherin Allah, kuma ya ce, amma duk na fi su yawan aiki, amma ba kuwa ni ba ne nake yin aiki, amma alherin da ke cikina ne yake yin aikin. Kuma zan gaya maku kawai, na dubi kalanda na na shekara sai ina kamar ba ni da sani yadda na yi dukan wannan. Ba ni da sani. Na gaya wa wani a daren yau na ce, To, ina da sauran koyaswa 15 kawai da ya rage wannan shekaran. Kuma idan na yi tunani, oh, 15, ya kamata in samu saƙonni 15. Amma ka san me? Allah zai yi shi. Kuma Allah zai yi koma menene kake bukatan shi ya yi idan ka jingina gare shi kuma ka sa amincinka a cikin shi. Kuma yawancin ku suna fuskantar al'amura daban-daban da yawa fiye da yadda nake yi. Mai yiwuwa kana aiki akan wani aikin da ba a kula da kai da kyau. Allah zai baka alheri na kasancewa a can ka wakilce shi. Mai yiwuwa kana cikin wani al'amari na iyali, saka murmushi a fuskarka, ka yi farin ciki cewa Allah ya saka a waje inda zaka zama misali ga wani. Muna buƙatar mu daina jin tausayin kanmu saboda ba mu nan a sake kowane lokaci. Haba muna ku da kuke nan wajen ku yi murmushi. Ko wancan ba gaskiya ba ne? Bai fi kyau ka tashi da safe ka yi tunani zan iya yin koma menene da nake so in yi ta wurin Kristi wanda shine ƙarfi na. Zan zama da wani rana mai kyau ba, wancan bai fi kyau ba fiye da tashiwa da tunani "Oh Allah na tsani ranar na ban tsammani zan iya yin wannan ba." Kasalinka naka ne kuma wancan abu ɗaya ne da babu wanda zai ɗauke maka daga gare ka, kuma idan kana so ka kasance da mai kyau babu wanda zai iya hana ka daga shi. Amma ya ba mu yawan alheri da yawa, ikon Ruhu Mai Tsarki mu yi tsayayya da wannan mugun ruhun da sauransu duka. Shi yasa ya ce Allah yana keɓe kansa daga masu girman kai da fahariya, amma yana ci gaba da ba da alheri ga waɗanda suke saukar da kansu, waɗanda suna kaskantar da kansu domin su karɓe shi. Don haka ga yadda yake tafiya: Allah ka taimake ni. Da haka ne da wancan addu'an yake aiki, ka taimake ni. Ina nufin shekaru da shekaru da suka wuce. Kuma har yanzu ina tunawa da wannan, ina nufin yayi kamar shekaru 25 da suka wuce. Ma'aikatan bishara na yana tsaye kuma yana tafiya ma ɗan ƙarami ne sosai. Kuma ina ta gudu a bisa kowane halitta, ina wa'azi ma kowane da dukan wanda zai saurara. Kuma wayyo ni na yi aiki tukuru, abin mamaki na har yanzu ba mutu ba daga tsananin aikin da na yi a can baya. Kuma na tuna na taɓa kasancewa da ɗaukacin shekara ɗaya a rayuwata ina ta yawo kawai. Allah ka taimake ni. Sai ka taimake ni. A ƙarshe na kai inda nake tunani ban ma san me nake neman taimako a kai ba, na dai san ina bukatan taimako. Ina nufin na sani sarai cewa idan Allah bai taimake ni ba na wuce kaina da nisa kawai. Nawa daga cikin ku suna ji kamar sun wuce kansu da nisa sau da yawa a rayuwa kuma ba su san abin da za su yi ba kawai? Addu'a mafi mahimmanci na yi, Allah ka taimake ni. Ka taimake ni Allah, ka taimake ni, ka taimake ni. Ka taimake ni Allah. Ubangiji ka taimake ni. Yanzu, akwai wani nasi kuma, Bitrus ta fari Sura 5 aya 5. Kuma wani yana da tsayi sosai a cikin littafi mai ƙarin haske akan fasara, za mu haska akan allo saboda ina so mu ɗauki minti ɗaya mu duba shi. Haka nan kuma ku da ke yara da masu ƙananan matsayi ku yi biyayya da dattibai, masu wa'azi da masu bishewa cikin ruhaniya a majami'a. Muna yi masu ladabi da jin shawarwarinsu. Dukanku kuwa ku ɗaura kanku da tawali'u. Za mu yi magana kan yadda za a sanya kaskanci a daren nan kafin mu bar nan. Kamar tufa na bawa saboda kada ya yiwu a tuɓe mayafinka daga gare ka. Kaskanci mayafi ne. Kasance da yanci daga girman kai da faɗin rai ga juna. Gama Allah yana tsayayya da masu girman kai, masu raini, masu tilastawa, masu ƙyama, masu karambani da masu fahariya, kuma yana tsayayya, daƙile, ci nasara a kansu. Amma yana ba da alheri ga masu tawali'u. Yanzu, sau da yawa sana muna ƙoƙarin sa wani abu ya faru da kanmu a cikin ƙarfin kanmu kuma baya yiwuwa, muna ƙoƙarin mu la'anci Shetan. Kuma akwai lokutan da Shaiɗan na kawo mana farmaki, amma ba kowane abin da ba daɗi ne yake zuwa daga Shaiɗan ba. Wasu lokutan ba mu jin daɗi ne saboda Allah baya bari mu mu sami abin da muke buƙata saboda muna ta yawo muna ƙoƙarin samun shi ta hanyar da bai dace ba. Muna ƙoƙarin mu sa shi ya yiwu da kanmu maimakon mu je gare shi da jingina gare shi da gaya mashi cewa duba, bana ma son shi idan ba kai ba ne, amma idan nufinka ne kai kaɗai ne zaka sa ya faru. Don haka ina cewa yanzu nan kawai ni ba komai ba ne in ba tare da kai ba, na jingina gaba ɗaya gare ka kuma gani nan. Idan za ka yi wani abu ka yi shi, amma idan ba za ka yi ba to lallai ba zan iya yi ba.
Akwai wanda yake samun wahayi da kake buƙata domin canza wasu daga cikin addu'o'inka? Zan gaya maka, ya yawan yadda kake yin addu'a kana bidan Allah domin kaskanci. Ina nufin gaskiya, yaushe ne lokaci na ƙarshe da kawai ka zo gaban Allah kuma ka yi addu'a da niyya ga Allah ya kaskantar da kai? Ina nufin na kasance da lokaci na yi addu'a kamar haka sati 2 ko 3 da suka wuce kuma ya tsorata ni. Yana da ɗan ban tsoro kuma ya kamata ya zama hakan sa'an da kake yin addu'a kamar haka, saboda matsala da girman kai shine yana ɓuya, baka san kana da shi ba. Don haka roƙon Allah ya bayyana shi ɓatu ne mai ɗan ban tsoro. Amma Andrew Murray ya faɗi wannan, ya ce kaskanci shine mafi girma a cikin dukan halaye, amma ba zai zo gare mu ba in ba tare da lokaci musamman na biɗa ba da yin addu'a da nazari a wannan ɓangaren. Yanzu ka san na san wannan ne Juma'a mai yawan taro, kuma wani lokaci a daren Juma'a muna samun kawai kasan. To kana samun dukan irin mutane, mutanen da ba su san me za su yi ba sai suka zo ko da menene. Mai yiwuwa wannan ya ɗan zurfi ma wasunku, amma bari in zama da shi da sauƙi. Idan baka sami wani abu daga cikin wannan a daren yau ba, idan ya bi ta saman kanka, ka bar nan kawai da halin ba zan iya yin kowane abu in ba tare da taimakon Allah ba. Ni ba komai ba ne in ba tare da Allah ba. Ni ba komai ba ne in ba tare da Allah ba. Kuma ina buƙata in tabbatar da cewa bana wulaƙanta mutane, saboda ni ban fi kowa ba. Wancan wuri mai kyau ne na farawa, don haka idan baka sami wani abu ba ma ka tuna da waɗannan zantutukan. Ka gane kai mutum mai girma ne amma baka fi kowa ba, kuma ni ma haka. Amen. Kawai saboda ina kan dakalin na a daren yau baya burge Allah. Ya saka ni a nan amma ba don ina nan ne yake burge shi ba, saboda yana ƙaunar mu duka daidai. Kuma dukan abin da kowane mu za mu iya yi shine abin da Allah ya yi mana alheri da baiwan da ya ba mu. Na so da na iya rera waƙa kamar Phil, amma Allah bai bani wancan baiwan ba. Zan so da na iya buga kayan kiɗi guda 4 ko 5, amma Allah bai bani wancan baiwan ba. A gaskiya ma zan so da na iya yin su duka. Zan so da zan iya zuwa sama na in yi wa'azi, in yi waƙa, in yi kiɗa, kuma in kasance duka ni kaɗai ce nake yin shi. Zan so wancan. Amma Allah ya san yadda nake, kuma ya san yadda kake, kuma ya san abin da za ka iya yi, kuma har yanzu ka ɗaukaka shi. Kuma gara mu yi addu'a cewa kada ya ƙara ba mu fiye da abin da za mu iya yi, kuma har yanzu ka ɗaukaka shi, saboda idan muka shiga yin fahariya to fa zai saukar da mu ƙasa. Ba na so wani yawan kuɗi fiye da wanda zan iya sarrafa shi kuma ɗaukaka Allah. Ba na so wani iko fiye da wanda zan iya sarrafa shi kuma ɗaukaka Allah. Ba na so wani suna fiye da wanda zan iya sarrafa shi kuma ɗaukaka Allah. Kada ka so kowane abin da ba za ka iya samu kuma ka saka Allah ya zama na farko a rayuwarka ba. Ina annashuwa a daren yau. Ga wasu 'yan zantutuka kaɗan daga Andrew Murray. Kaskanci wani wuri ne na dogara ɗungurungum ga Allah. Rashin kaskanci kuma shine isasshen bayani na kowane rashi da kasawa. Kaskanci bai taɓa samun wuri na amfani mai matuƙar girman da yake da shi ba sai na ƙara sai dai a rayuwar Yesu kaɗai. Shi ne abin misalinmu. Babu abu mai matuƙar hatsari kamar girman kai, yana na haka kurum gare mu, yana na hankali cikinmu kuma yana ɓoye ga idanunmu. Kaskanci da sauka da kai su ne maki mai bambanci na masu bin Kristi na gaskiya. Kasan Bitrus yana da matsala da girman kai sai da aka kaskantar da shi, amma kuma bayan wannan ya fito da ƙarfin zuciya. Mutane 3,000 aka ceta a rana ɗaya. Ka roki Allah ya horace ka, ka yi addu'a cewa idan kana da ruhun ɗagun kai ko kuma ta kowane hanya kana wulaƙanta mutane. Kuma sun ku za su yi tunani, to na tabbata ba ni da matsala da girman kai, ina da matsala ne da tunani ni ba komai ba ne. To kana buƙatar ka san wa kake a cikin Kristi, wannan kuwa tabbas ne.
Amma na ba da gaskiya cewa kaskanci na gaskiya shine sanin abin da ba kai ba ne da kuma sanin wa kake a cikin Kristi. Bari sake karanta wannan kuma: girman kai yana bayan dukan rashin ƙauna, dukan rashin kula da bukatan wasu da yadda suke ji da kasawarsu. Shine tushen dukan yanke hukunce hukunce cikin hanzari da gaggawa, dukan bayyanuwar bacin rai da dagun hankali da fushi da dukan jin bakin ciki da dukan rashin yafewa. Idan kana fushi da wani har ma ba za ka gafarta masu ba kawai saboda girman kai ne. Yana da sauƙi mana mu manta yadda yake Allah yake yafe mana da yawa. To na sani cewa muna samun nama a daren yau. Ba abinci ƙara marmari muke samu ba, nama muke samuwa. Za ka iya samo ma kanka madara mai kankara bayan wannan ya ƙare, amma ina jefo da manya-manyan tsoka ne na nama. To yanzu ga abu mai kyau. Wannan, ina da wani abu a ƙarshen wannan. Ga maza kawai. Ko da yake wannan ɓangare na farin domin dukanmu ne, da alamun cewa waɗannan abubuwa mara amfani na rayuwarmu kullum su ne abubuwa masu amfani. Kuma su ne gwaji na har abada saboda suna tabbatar da abin da ruhun mutum yake ko girman kai ne ko kaskanci ne ke mallaka mu. A cikin lokacinmu na rashin tsaro ne muke nuna suwa muke. Har yanzu ban kai ga abin nan na domin maza ba tukunna, amma wannan na ga kowa ne. Ba ta yadda muke yi a cikin majami'a ba ne ke nuna halinmu na gaskiya, yadda muke yi a gida a bayan rufaffun ƙofofi ne. Sa'an da muke tsammani babu wanda yake kallon mu. Yanzu ga na domin mazan. Ta ya kuke yi sa'an da wani ya shige maka gaba akan hanya a yayin da kake tuƙi? To zai kasance mace ce. O, ina gaya maku ina jin haushi sa'an da Dave ya ce dole mace ce wannan. Wancan matsala ce ta hali. Amen. Me yasa dole ya zama mace ce kawai saboda direban baya tuƙi da kyau? Dave yana da kirki da haƙuri, amma ina gaya maku me. Yana iya ƙara girma kaɗan sa'an da ya zo ga nuna jin ƙai ga mutanen da ba su yin kowane abu da kyau akan hanya. Amma idan ya shiga gaban wani haka kawai, sai su fara buga horn suna ta yin alamu masu datti masa. Yana kamar, to domin kada ka yi ihu aboki ka bani hutu. Ka bani hutu. Amma yaro idan wani ne ya yi masa haka, bai kamata suna da lasisi na tuƙi ba, suna bukatan su kauce daga hanya. Kuma mata ne su.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.